Tsaya ku kalli wannan bidiyon. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya bamu ikon binta, sannan kuma ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce ya bamu ikon guje mata. A kalli wannan bidiyon.
Kalubale ga Ahlus Sunna, kwaram da ci da addini ita kaɗai suka saka a gaba. Yawa ta kai ma matakin yau ƙungiyoyin biyun nan dukkaninsu zuwa yanzu babu wata take da university mai zaman kanta. Har yanzu an ci da addinin, an ci da addinin. Gashi mutum ɗaya cikin ɗariƙa gashi yayi injazin university guda. Yawa duk miliyoyin kuɗi da ƙungiya take tara na kuɗin fatu, zuwa yanzu bai sa ta mai da ba ta haɗa university ba. Duk miliyoyin kuɗi da take tarawa a wajen mene, a wajen wa'azi na ƙasa da na jiha da na local government, bai sa ta university ba har yanzu. Duk sanarwa da aka yi kowa ya saka 1000, zuwa yanzu ba buɗe university ba. To ga mutum ɗaya tak cikin malaman ɗariƙa ya buɗe. Wannan ba ci baya ba ne, ba abun kunya ba ne wannan? Abun kunya ne, abun kunya ne. Saboda haka ƙalubale ne zuwa ga wayannan ƙungiyoyin guda biyu, ƙungiyoyi guda biyu masu ƙarfi, Jos da Kaduna. Zuwa yanzu bai kamata a kai 2027 ba fara karatu a university sun ku ba duka. Ya kamata ƙungiyan Izala ta Jos a ce university ta an buɗe ta. Ya kamata ƙungiyan Izala na ina, na Kaduna ce yanzu university su an buɗe. Amma abun kunya ne a ce mutum ɗaya tak ya tashi ya mene, yayi injazin university a matsayin sa na mene, na jagoran yan bid'a ko kuma jagororin sunna, zuwa yanzu shiru. Yawa har mutane sun fara tunanin an yaudare su ne, an ci amanan su ne.
Amma la yan Izala kun yi asara wallahi. Yan Izala kun yi asara, kun yi asara. Su Balalau suna ta wasa da hankalin mutane, suna ta wasa da hankalin mutane da sunan ƙungiyar Izala. Suna ci, suna ci, suna ci, ci suke tai. Kowa da irin wayen da yake ya ci kuɗinsa, kowa da irin yadda yake waye yake cin kuɗin shi. Ai wannan abin da yake faruwa din, na rantse maka da Allah, kowa ya riga ya san cewa ƙarya suke.
Kun taɓa tunanin me sa ba kwa ganin a cikin tafiyar ɗariƙa za ku ga ba kwa samun na ƙasa yana kai farmaki na rashin mutunci wa sama? Kun ka tambayi kanka. Mu ba mu da malamai, ba mu da saɓani da malamanmu, amma kun taɓa ganin mun zo muna keta alfarmansu, muna cin mutuncinsu? Ko mu ɗalibanmu kun taɓa ganin sun zo suna keta alfarmanmu, suna cin mutuncinmu? Amma yau a cikin Izala ne, yau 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 ɗin nan yaro zai kawai saboda arhar social media zai hau, malam wane ba kan daidai yake ba, ya kauce wa sunna, ya bata, ya yi kaza. In an muku nasiha kuma sai ku ce ai mu saboda muna kan gaskiya ne, in mun ga gaskiya za mu bi. Ba haka ake ba. Shedan ne ya raya maka, ya rajuli taqilla, shedan ne ya raya maka. Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana, bayi daga cikin mun ji Annabi wanda baya girmama babba, yanda kuke keta manyan ku.
What if I told you there is a way to buy data, airtime, and pay your bills without stress and at cheaper rates? Yes, it is real. With Director Tech, you can instantly buy affordable data, recharge airtime for all networks, subscribe to DSTV and other cable TV, and even get exams feel like WAEC and NECO, all in one powerful app. No stress, no delay, just fast and reliable services every time. It is available on Play Store and Apple Store right now. Download Director Tech today and start saving more while spending less. For support, 091 63 66 5149. Director Tech, the best powerful app in town.